Assalamu alaikum. Barka da zuwa channel na Hausa Tech TV. A wannan bidiyo zan koya muku yadda ake haɗa irin wannan bidiyo a wayar Android. Da fatan za ku ƙaru da ko za ku amfana da wannan bidiyo.
To yadda za mu yi wannan bidiyo, za mu tafi kai tsaye zuwa Play Store domin ɗauko application ɗin da zai bamu damar mu haɗa. Sunan application ɗin Benime, kamar yadda kuka gan shi. Za ku je ku yi searching a Play Store, sai ku yi installing ɗinsa. Ga nan sunansa, za ku ga Benime Whiteboard Animation Creator. Saboda haka ku je ku yi installing. Idan kun installing, sai ku buɗe shi. Idan kun buɗe, za ku ga ya nuno muku wannan waje. Nan saman nan zai ba ku wani project, ko in ce template na wasu project da aka fara da za ku gani. Ƙasan nan kuma za ku ga duk project ɗin da kuka yi saving ɗinsa zai nuna muku a nan. Saboda haka idan za ka fara sabon aiki, sai ka zo nan tsakiya wajen jan plus ɗin nan, sorry, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai saman nan sai ka rubuta sunan bidiyon da kake so ka yi. In my case, bari na rubuta Hausa Tech TV. A nan ƙasan za ka ga resolution, za ka zaɓi girman bidiyon. Idan bidiyon da za ka yi za ka tura shi Instagram ne ko TikTok ko Vimeo ko Facebook, duk dai ga resolution ɗin. To ni da yake a nan misalin sa a Facebook, a YouTube, zan zaɓi 1080 resolution. In ka gama, sai ka taɓa create movie. To a nan wajen yanda za ka yi shine za ku ga akwai wasu a interface ɗinsa, za ku ga saman nan akwai wajen saving, akwai wajen play, akwai wajen share. Sannan ka zo tsakiyar nan akwai wajen shine za ka ga duk abin da ka rubuta za ka ga ya fito a nan, ko duk abin da ka sa za ka ga ya fito. Ƙasan nan kuma su ne wajen abubuwan da za ka amfani da su wajen rubutu da kuma saka abin da kake so. Ƙasan nan kuma shine wajen da za ka na jera hotunan da za su na fitowa ɗaya bayan ɗaya. Wato nan guda na farko kenan. Idan za ka ƙara wani, akwai wani plus a nan da aka sa, shine za ka sake adding wani rubutu. To yanzu bari mu fara. A farkon za ka fara da rubutu ne ko da sticker. Misali za ka zo wajen sticker, sai ka zo saman nan, ka zo ga wasu abubuwa da za ka iya sawa wanda za ka ga yana maka drawing ɗinsu da kansa. Kamar yadda kuka gaggansu, abubuwa iri-iri kamar yadda kuka ga. Duk wanda ka zaɓa, in ka zo za ka ga hannu ne ya fito yana drawing ɗinsa. Saboda haka misali mu bari nemi wanne ne zan saka. Misali bari in zaɓi wannan mai magana. A ƙasan nan za ka ga wajen ƙara girmansa ko ragewa, sai ka zaɓa yanda za ka yi. Idan ka gama, sai ka danna wajen marking a nan gefen. To daga nan kuma za ka zaɓi.
To yayin da ka yi, in kana so ka yi rubutu, sai ka taɓa wajen text na biyu, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Misali zan rubuta barkanku kanku da zuwa channel na Hausa Tech TV. In ka gama, sai ka taɓa wajen insert ɗin nan, sai ka taɓa shi ka seta shi yanda kake so ya zauna. In ka gama, sai ka zo za ka iya ƙara girman rubutun ta nan, ka ƙara line yanda za ka bi yadda line nasa, ko size ko duration, tsawon yanda zai yi, ko delay ɗinsa, za ku ga gashi nan dai. Sai ku yi marking in kun gama taɓa nan. To idan kuka danna wajen play na saman nan, za ku ga ya fara rubutawa, ya rubuta abin da kuka sa ya. To idan za ku je hoto na gaba, sai ku danna alamar plus nan, sai ku nemo sticker da za ku saka. Kamar me kenan za mu sa? Bari mu saka hoton mashin, bari mu ƙara size ɗinta. Sai mu zo wajen text, sai mu saka mene a wannan bidiyo za ku koyi yadda ake haɗa irin wannan bidiyo a wayar Android. Sai ku taɓa insert, sai ku saita shi a ƙasa. In kuka danna play, za ku ga ya ɗauko daga hotonku na farko. Barkanku da zuwa channel na Hausa Tech TV. Sai ku ga a wannan bidiyo za ku koyi yadda ake haɗa irin wannan bidiyo a wayar Android. To in ka gama a haka, to za ka yi ta jera hotunanka, za ka yi ta jera abubuwan da za ka saka har sai ka cika, ka iya abun da kake so. Ka rubuta iya yawan yanda kake so. Fatan za ku amfana. Amfana da wannan bidiyo. To shi ma in ka gama sai ka yi marking. To a nan gurin za ku akwai bayan text ɗin nan akwai yawwa, a nan wajen za ku iya canja masa background. Wajen kalan nan za ku iya zaɓen background ɗin da kuke so a bayan ya zama. Sannan nan wajen hand za ku iya canja abin da zai na yin rubutun, abin da zai na yin zanen. Sannan a ƙarshe wajen nan za ku ga za ku iya saka kiɗa da kuma voice over. Voice over shine kana yayin da hannun yake rubutu sai kana faɗa kamar yadda kuka gani a farkon bidiyon. To shine a nan misali za mu nemo ɗan wani music da za mu saka wanda zai na playing a background. Sai ka shiga cikin memory ka wajen da ka yi saving kiɗan da suke kan wayanka. Sai ka zaɓi wani ɗan music da za ka saka. In ka taɓa za ka ji yana a saman nan. To za ka ga in za ka yi voice over sai ka rage music ɗin ya dawo rabi. Misali haka yana playing kaɗan, sannan ka taɓa wajen voice over. Yanzu na taɓa ba za ku ji murya na ba saboda zan yi recording muryan. In na gama za ku ji, zan bi rubutun da yake ina faɗan abin da yake yi, narration kenan. Sai ku ji kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon. Saboda haka zan taɓa yanzu na yi recording. To yayin da kuka gama recording sai ku danna marking nan, sai ku zo ku playing a gaba ku ji abin da yake.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa channel na Hausa Tech TV. A wannan bidiyo zan koya muku yadda ake haɗa irin wannan bidiyo a wayar Android. Da fatan za ku ƙaru da ko za ku amfana da wannan bidiyo.
To idan ka gama ka ga duk abin da kake so ya baka yanda kake yi, sai ka zo wajen sama yanda aka saka save. Za ka ji "Do you want to save your movie project?" Sai ka danna yes, saving project. To za ku ga ya sa save successfully. Za ka iya zuwa nan ka yi sharing ɗinsa, sai ka saka sunan abin da kake so kamar yadda muka sa Hausa Tech TV. Sai ka taɓa make movie. To kun ga a nan yana rendering, shine zai yi saving akan layin bidiyoyinka na waya da kake da shi. Wannan sai ka jira shi, idan ya gama zai yi saving akan wayanka. Daga nan sai ka je ka sharing ɗinsa a yanda kake so. Kun ga yanzu gashi yayi ba mu play movie. Sai ka zaɓi browser ka da kake so ka playing. Ina nufin player da kake so ka playing bidiyon.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa channel na Hausa Tech TV. A wannan bidiyo zan koya muku yadda ake haɗa irin wannan bidiyo a wayar Android. Da fatan za ku ƙaru Da ko za ku amfana da wannan bidiyo.
To kaga idan ka gama, za ka iya sharing ɗinsa ko a YouTube ko a duk wani application ɗinka na social media da kake so ka sharing nasa. Fatan kun ƙaru da wannan bidiyo. Sannan folder da za ku same shi shine za ku same shi ne a cikin memory ku, a folder da yake ɗauke da sunan application ɗin Benime, kamar yadda kuka gani a nan. Da fatan kun ƙaru da wannan bidiyo, sai mun haɗu a darasi na gaba.